Gaskiya a duk tsare-tsaren nan, yadda aka yi maganan grouping da Nusuk daga farkon shi har yau, duk ba inda muka samu matsala a kansa. Ba mu samu ma wani delay ba bare matsala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dan sun ilmi Katsina ta dedicating in lokacin ta wajen aiki, alhazan kuma sun ba da haɗin kai. Alhamdulillah.
Hajiya, kin yi aiki ga garuruwa da dama, kin haɗu da mutane da dama. Ya kika gamsu da yadda zaman ki Katsina yake zuwa yanzu?
To, alhamdulillah, gaskiya a zuwa na Katsina ba abin da zan ce sai alhamdulillah. Na zo na samu komai lafiya, duk abin da nake nema, duk information da nake so, duk bukatun aiki da nake so an mini providing ɗinsa, so ban samu matsala ba.
To ƙarshe, wani kira gare ki?
Kira na ga alhazai, su yi haƙuri a yayin tafiya, saboda kowa in ya bar gida ya riga ya bar gida, kuma shi tafiya yankin azaba ne. Kowa in ya fita gidan shi haƙuri zai yi. A yanzu na gama musu nasiha da su yi haƙuri da junansu. Duk wanda aka haɗa ka da shi, ka ɗauke shi a madadin ɗan uwanka, kuma a ba juna uzuri, kuma a so juna. Ma'aikata kuma mu tsaya a duk lokacin da aka neme mu, ake neman taimako, mu tsaya a wajen mu taimaka, saboda shi ya kai mu, aikin mu ne mu zo mu yi supporting ɗinsu, mu tabbata suna cikin kwanciyar hankali. Kuma in Allah ya yarda, waɗannan ma'aikatan da na gani za su yi wannan, including ni kaina. In Allah ya yarda, ba a samu matsala ba. Allah ya kiyaye mu.